Kai zinare ka bayar, kuma zinare ya kai girman dutsen Uhud. Duk salihan wanda Allah ya kaddara sun je haji, sun je Uhud, sun ga girman dutsen Uhud. To da kai za ka je ka ɗauki dutsen Uhud ka narka ta zama zinare ka bayar kuma don Allah, sannan kuma Allah ya karɓa. Ka san kyauta na da matsala jarifa, ba bayarwar ne matsala ba, Allah ya karɓa shi ne matsala. Kana ɗana ta cewa ka kawo, kana nukun kuɗi, in ba ka bayar Allah ya karɓa ko bai karɓa ba ka sani? To ka bayar, ka je ka ji da jidalin, ka ce Allah ka karɓa ma mana. To ka yi kyauta da dutsen Uhud na zinare kuma Allah ya karɓa, to ladan shi bai kai rabin mudun gero da sahabi ya bayar ba. To shi ke. To ina wanda annabi ya bayar? Annabi kuma Annabi Muhammadu, da me za ka kwatanta shi? To saboda haka in ka ji ba Allah na cin wani annabi ya yi kaza ya yi kaza, kake jin abin a yaran ka ba za ka iya fassara shi sai a matsayin laifi, fassara shi ka wuce. Ka kaɗa ka shari ka ce ya saba ma Allah, za ka gaya musu. Wa ma qissatu Sulaiman.
قصة سليمان.
Kisa Annabi Sulaiman.
وما حكى فيها أهل التفاسير.
Kamar yadda masu tafsiri suka yi wa hikaya.
من ذنبه.
Daga zunubinsa.
وقوله.
Da kuma faɗinsa.
ولقد فتنا سليمان.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا.
نعم. ومعناه ابتليناه.
Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin bayan da yake iyantawa. Kullum amfanin haɗuwa ‘yan uwa shine su amfanar da juna, ko a duniyance ko a lahirance ko duniya da lahira. Wannan ya fi komi daɗi. Saboda haka mun haɗu ne domin Allah, muna ƙarfafa gwiwar juna a cikin Allah, a cikin Annabi Muhammadu. Kullum muna faɗakarwa a yawaita ibada. Ɗan adam bai san inda zai mutu ba, ɗan adam bai san lokacin da zai mutu ba, ɗan adam bai san yadda zai mutu ba. Ko ɗayan uku na an taɓa jin wanda ya san su? Ko da akwai su, to Allah ya ɓoye su, kuma da ni da kai ko da ku kila ba mu gan su ba. Ka san a ce wannan ya samar da zai mutu, wannan ya san lokacin da zai mutu, ya san inda zai mutu, ya kuma san yadda zai mutu. A shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya zo ranar Asabar zai yi wafati, ƙarfe 9 da safe ya sha ko ya sha a taya, sai ce a kira Hassan Sisi ya zo ya mashi tajdidi. Hassan zai mutu, ba bai ce mishi zai mutu ba. Sai ce tajdidi mai ne kuma mun yi wazifa lafiya lau, kana ganin asibiti ana lazimi, ana wazifa, ana komi, to tajdidi me za a yi? Mutane sai su je ɗariƙa sun ce tajdidi, wai kamar da ɗariƙar ka sabuwa. Shi musulmi Allah ya wajabta masa tajdidi kullum, ko yana so ko baya so, alal aƙalli, alal aƙalli so biyar. In ka zo kiran sallah, la ilaha illallah, tajdidi imani, jaddidu imanakum, imanakum da qawli la ilaha illallah. Ka zo sallah, la ilaha illallah. Ka zo iqama, la ilaha illallah. Wannan tajdidi ne. To me yasa Shehu bai ce a jaddada masa musulunci, bai ce a jaddada masa a ɗariƙarsa? Ko ba haka ba? Ya ce a jaddada masa ɗariƙa, ma bai ce a jaddada masa musulunci ba. Ai shi ɗaki a cikin gidan ko cikin gida ne ke cikin ɗaki? Wanne ke cikin gida? Ɗaki ke cikin gida ko? Duk inda aka ce ɗaki, je ka ɗaki na biyu a ina ne? A cikin gida ne ko? To saboda haka ai ɗariƙar Tijjaniya ɗaki ne a cikin musulunci. So in an jaddada ta, musulunci ma ta jaddada gaba ɗaya kenan. Ko ba haka ba? Musulunci ta jaddadu gaba ɗaya kenan. Dama ba kuma cikin ɗariƙa istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Shi kenan. In ka zo gun muƙaddamin Shehu Tijjani ka ce ka bani ɗariƙa, zai ce zan gaya maka sharuɗa. In ya gaya maka, ya gaya maka, ya gaya maka, sai ce to abin da ake ce ma ɗariƙa lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Abin da ake ce ma zikin lazimi, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah. Shi kenan. In ka ga dama ko addu'a ka kai Shehu Tijjani,